Ba a sa ƙarfi. Kuma kamar da na gaya maka cewa abin da ke haɗa alaƙoƙin yara suna da yawa. Wataran ɗaya mai hali ne, ɗaya mara hali. To idan ɗan mai hali yana taimaka ɗan mara halin, to wannan alaƙa za ta yi ƙarfi. Wata za ga duk masu ƙoƙari ne sai su zama abokai. Wataran duk marasa ƙoƙari ne sai su zama ƙoƙari. Wataran da mai ƙoƙari da mara ƙoƙari sai ga sun zama abokai, saboda wannan yana fa'idantuwa da wannan.
Akwai maslaha.
Eh, akwai maslaha. Wataran ɗaya ne yake amfanuwa da ɗaya, ko ta hanyar iyayensa masu arziki ne, ko yana wa ɗayan alheri, sai wannan alaƙar ta zama. Wataran kuma duk ba sa ji ne, suna da sha'awar wani abu guda ɗaya, ko suna sha'awar ƙwallo, kaga dole za a zauna a tattauna, ko suna sha'awar ko wani dai abu, ko wani game, ko wani wasa, ko dai wani abu, wata ɗabi'a tana iya haɗa su. Wataran ma kamanni kawai za ka ga wani, wataran kuma sa'anni, idan shekaru suka kusa zuwa ɗaya, ko kamanni ko sa'anni, duk waɗannan suna iya ƙulla alaƙa tsakanin wato yara. To in ka ga ko shaƙuwar jini ma ana samun wannan.
Shaƙuwar jini ma ne.
To idan ka ga cewa ɗanka ko ‘yarka a makaranta ta shaƙu da wata ko ya shaƙu da wani, to sai ka fara nazari akan ɗan naka tukunna, wani irin ɗa kake da shi. Sannan sai ka yi nazari akan wanda suka shaƙun, wani irin hali yake da shi. Idan ka ga cewa alaƙar za ta zama illa, to sai ka yi amfani da hikimomi. Ba za ka zo ka ce yadda iyayenmu suke da a fito kai na raba ka kan sake ganin ka ɗan gidan wani, saboda da yara suna da tsoro sai su daina. Amma yanzu sai ka yi amfani da hikima da azanci da wayo wajen rushe ma yaro wato alaƙarsu da wancan, da canza masa alƙibla game da ya rabu da irin wannan abin da kansa. Don abin da malamai suke cewa, in dai yaronka ya kai shekara 15 zuwa sama, to ka dinga ba shi dama ya canza abu da kansa, ya fi ka canza masa. Ma'ana ka zo masa da tunanin da zai karɓi gyara ya gyara da kansa, ya fi ka ce masa kar ka sake.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.